Ashe duk kashe-kashen da 'yan ta'adda suke yi ake wallafa a shafukan sada zumunta, mafi akasarinsu ba gaskiya ba ne. Domin ministan tsaron Najeriya, wato Christopher Musa, ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa akwai tsofaffin bidiyoyi da wasu makiya Najeriya suke wallafawa. Amma duk da haka dai suna neman taimakon al'umma da zarar sun sami wani information dangane da 'yan ta'adda. Wannan dalilin yasa ya fito cikakken bayani dai, bari ku ji daga bakinsa.
Yau mun zo magana da shi shugaban kasa, mun zo mai mishi bayani akan abubuwan da ke faruwa. Mun san mutanen Najeriya a jaridu suna kallo, a talabijin ana nuna musu cewa kamar muna shan kashi, amma muna son mu tabbatar musu cewa muna aiki tare. Mun yi mishi bayani cewa ba haka bane. Yawancin abubuwan da ake sa tsofaffin labarai ne da aka nuna a nuna kamar yanzu, kuma duk mun tabbatar waɗannan waɗanda ba su son ƙasa ne suke wannan. Amma muna son jama'a su gane cewa muna buƙatar taimakon su, su taimaka mana in sun ga abin da ke faruwa da bai kamata ba, su gaya mu, za mu ɗauki mataki. Mun san cewa an kashe muna ofisoshinmu da sojojinmu, amma mun fi kashe nasu. Abin da muke ciki yanzu, mun zauna mun yi bayani kuma mun gyara aikin da muke yi. Najeriya za ta tana cikin lafiya, zaman lafiya, kuma za mu ci gaba. Muna son jama'a kada su gaji, su ci gaba taimakon mu, za mu samu lafiya.
So har yanzu dai wannan shine bidiyon da ke trending a social media. Me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya.
Da farko ina mamakin waɗanda wasu daga cikin masu sukan a Janar Christopher Musa, wato babban ministan tsaro. Abin da yasa nake mamaki na sukansa da waɗansu suke dangane da maganar da ya yi akan abin da ya shafi matsalar tsaro daga jiya zuwa shekaran jiya shine waɗannan masu sukar tasa, a mahanga ta adalci, ina musu kallon kai tsaye munafukan Allah ne su. Abin da yasa na ce munafukai ne su, wannan bawan Allah lokacin da aka sauke a Alhaji Abubakar Badaru Talamis aka naɗa shi a matsayin ministan tsaro, sai da muka fito, ni ina cikin waɗanda na fito na ce in din 'yan Najeriya sun yarda cewa wannan mutumin Christopher Musa zai an zaɓe shi ne don ya taɓuka wani abin arziki a matsalar tsaro. Na ce in din Najeriya an yarda, na ce ni ban yarda ba, domin ban gamsu da shi ba, ban yarda da shi ba, domin ina da tabbas Christopher Musa ba zai taɓa kawo wani ci gaba na a zo a gani a harkar tsaro ba. A wancan lokacin ba da ka ne magana ba, na buga misalai. Na ce mutumin da lokacin da yana sanye da kakin soja, a lokacin ne ya zaɓi yara waɗanda ba su da ƙwarewa suka dinga tafiya da jirgin sama, suna zuwa jirgin bama-bamai suna kubucewa kan mutanenmu har a gurin maulidi. Wannan mutumin ne fa lokacin da aka yi zanga-zanga ta cire subsidy, shi ne fa yasa aka tattara yaranmu. Yana cikin manya-manyan jami'an tsaron, shi ne ya fita yake gaya mana cewa yaranmu da ƙannanmu, saboda 'ya'yan musulmi ne, ya ce sun ci amanar ƙasa don sun ɗaga tutar Rasha. A lokacin da 'yan Biyafara tun da sun haɗa addini da su suna can suna ɗaga tutar Biyafara, haramtacciyar tuta, a matsayinsu na 'yan ta'adda, amma bai iya fitowa ya ce waɗancan sun ci amanar ƙasa ba. Amma haka aka yi amfani da wannan mutumin, ya zo ya fito yake gaya mana waccan maganar. Aka zo aka kama mana yara, aka je aka galabaitar da su. A wani labarin ma aka ce waɗansu a cikinsu ma sai da sun mutu. To mutumin da a baya, a mukaman da ya riƙe, a matakan da ya taka, ya kai wani matsayin da idan zai iya yin wani abun arziki daga nan za a gani, babu abin da ya yi in ba cutar da mu ba, mu musulman arewa. A wannan lokacin ne shine za a sauke wani daga cikinmu a matsayinsa na ministan tsaro, sai a ɗauki wannan mutumin sai a bashi, saboda kai ba gidaje ne, jaki ne kai, sai ka fito kai munna. Shi sa tun a wancan lokacin na ce bawa Christopher Musa ministan tsaro da aka yi, na ce 'yan arewa da kuke munna, na ce lokacin yin haƙorin hankali a wurinku yayi. Na ce na rantse da Allah sai kun yi haƙorin hankali, sai kun gane ba ku da wayo. Ai na faɗa muku. Amma sai gashi a yau, saboda a cikin ku waɗanda suka yi wacce magana a wancan lokacin suka soke mu, marasa kunya ne ku. Wasu gashi yanzu kun fito saboda wai ya zo ya ce a arewa an ba a kashe kowa a arewa, saboda haka dan ya zo ya faɗi wannan shine yanzu kun fito kuna zage zage. Ai dama ni na san za a rina an saci zanin mahaukaciya. Na rantse da Allah ne na riga na san za a rina. Kuma wanda bai san Christopher Musa ba, to wannan shine Christopher Musa. Wannan shine Christopher Musa. A lokacin da ake kashe mu, lokacin da ƙasa da sati muna alhinin mutanenmu da aka kashe a Maiduguri, a Gwoza, Goshe, duk duniya har shedan ya san an kashe wa'annan mutane. Amma shugaban ƙasa ya kira su, Ya zo ya zama da ku saboda cin amana irin naku, ku gaya shugaban ƙasa wai wannan ma tsofaffin hotuna ne da ake nunawa. Tsofaffin hotuna ne kamar yadda haka ya faɗa wa shugaban ƙasa, in ji shi. Mu musulmai, ka kalli idan mu ka ce mana, ka ce ka ce wa shugaban ƙasa, wallahi tsakaninmu da kai Allah ya isa. Tsakaninmu da kai wallahi ba mu yafe ba. Mu da muka faɗa muka ce tsakaninmu da kai Allah ya isa, in ka ga dama ka mai da mu cikin iyayenmu. In ka ga dama, in kana da inda za ka kai mu har abada mun ɓata ko ranar kiyama ba za mu tashi ba, ka kai mu. Amma mun rantse da Allah, na rantse da Allah, da ka kai har Tinubu mun muku riga da wando. Mun muku riga da wando kai da Tinubu, domin mu musulman arewa mu muka na faɗa zan kuma maimaita. Mun muku riga da wando ta fuskar ba ku zaɓar ba, mu muka zo muka zaɓe shi. Amma a yau gwamnatin da muka zo muka kafa muka zaɓa, al'ummar da suka kai ku wannan matsayin da kuke kai su ne kuke cin amanar su. Kuma na faɗa, mutanen da suke fitowa yanzu wannan maganar, idan Malam Nuhu Ribadu ne ya yi ta, ko in Bello Matawalle ne ya yi wannan maganar, da yanzu arewa ko Najeriya ta yi kamar za ta tsage. Amma saboda munafunci, saboda akwai 'yan haram, saboda 'yan midiyar ma 'yan haram ne ku da yawan ku, wallahi ku 'yan haram ne. Inda wannan mutum biyun da na faɗa, ko Malam Nuhu Ribadu ko Bello Matawalle, wallahi in wani ne ya fito ya ce ba a kashe kowa, tsofaffin hotuna ake haɗawa, da tuni kuna kiraye kiraye ma a sauke su. Da tuni media, da tuni babu masaka tsinke a social media. Da tuni in ka hau media za ka gane cewa akwai matsala. Da tuni an ce 'yan Fulani suke goya baya. Amma shi wannan mutumin, saboda ku 'yan media a cikin ku akwai munafukai, 'yan iska ne ku, amma kasa samun wanda zai fito ya faɗi waye wannan mutum yake goya baya. Sannan wa'annan mutanen da aka kashe a Gwoza, yanzu tsakani da Allah, idan a Filato aka kashe waɗannan mutanen ko a Benue, Christopher Musa ya isa ya fita ce ba a kashe ba? Ya isa ya ce tsohon bidiyo ne? Na rantse da Allah, idan a Filato aka kashe su ko a Benue, wallahi in ya fita ya faɗi wannan maganar, na rantse da Allah da yanzu mutanen su sun cika titina, da yanzu kujerarsa tana rawa, da yanzu shirye-shiryen sauke shi ake. Amma mu saboda ya raina mu, yana ganin ba mu kai ba, yana ganin ba mu isa ba, mun yi ƙasa. Na rantse, mun rantse maka da Allah, mun fi ƙarfin wani ya raina mu a Najeriya. Shugaban ƙasa ma bai isa ya raina mu ba, ballantana wani minista. Shugaban ƙasa ma mun girme raina mu. A matsayin mu na musulman arewa, mu ne muka mar riga, muka mar wando lokacin da Yarabawa 'yan uwansa ma suka kasa zaɓarsa, ballantana kai. A kashe mana mutane ka fito ka ce ƙarya ne, bidiyon da ne. To shikenan, bara mu bakka a bidiyon da ne. Amma kana ji 'yan uwanka suka fito suka ce ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, suka dinga nuna bidiyoyi, mai yasa baka fito ka ce bidiyon da ne ba? Shiru kai. Ko mukaddara wancan lokacin baka Najeriya ne, in baka Najeriya baka turo sako ba? To in shafa kai yanzu wannan abun da kace bidiyoyin da ne ake nunawa ya tabbatar da Kiristan genocide da 'yan uwanka suka ce makaryata ne su fastocinku. Mutanenku da suka ce ana wa Kiristoci kisan ƙare dangi, yau ka fita abin da ka faɗa ya nuna cewa su ɗin maciya amana ne, ƙarya suke yi. Domin gashi nan ka ce tsofaffin bidiyo ne, ko a'a kana nufin tsofaffin bidiyon na ɓangaren da aka kashe musulmai ne tsofaffin bidiyo, amma na ɓangaren da aka kashe arna su waɗannan sababbin bidiyo ne? Haka kake nufi? Kai ka san baka isa ka kalli idan baka ce mana haka kake nufi ba. Dole idan tsohon bidiyo ne, har wanda aka kuka ce an yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi, dole ku yadda bidiyoyin ƙarya kuka dinga yaɗawa. Kamar yadda dama muna da tabbas ƙarya ne, amma wancan lokacin shiru muke jin ka, baka fita ka ce waɗannan bidiyoyin da ƴan uwanka suka dinga yaɗawa baka ce na ƙarya ba ne ba, sai yanzu da aka kashe mana al'umma. Na faɗa a farko kuma zan maimaita ma yanzu, tsakaninmu da kai Allah ya isa. Sannan abu na ƙarshe, wannan maganar da wannan mutumin ya faɗa shi yake nuna cewa ya hana shugaban ƙasa, ko da shugaban ƙasa zai ɗauki mataki akan kashe-kashe da ake a arewa, ya je ya gaya shugaban ƙasa ƙarya. Sannan shi a matsayinsa na ministan tsaro, maganganun da ya faɗa shi yake nuna ba matakin da zai ɗauka. Kun ga kenan wannan mutumin ya kamata dole wannan mutumin kuri ya kamata ya sauka. Shugaban ƙasa ya sauke shi, domin mu musulmai ba mu da tabbas wannan mutumin zai tsare rayukanmu. Ba mu da tabbas ofis ɗin wannan mutumin zai tsare rayuka da dukiyoyinmu, ba mu da wannan tabbas ɗin saboda maganganunsa. Wannan shine gaskiyar magana. Dan idan ana son mu gamsu ofis ɗin ministan tsaro zai tsare dukiyarmu da rayukanmu a matsayinmu na 'yan arewa, musulman arewa, to sai an sauke wannan mutumin. Amma matakar mutumin nan yana kai, mun san ƙarya ce, zalunci ne, ha'inci ne, babu abin da za a yi mana. Domin ya ce wa shugaban ƙasa ba a kashe mu. A matsayinsa na wanda ya ce ba a kashe mu, to kaga ba zai ɗauki matakin kuma ana kashe mu ba.
Da wannan muke roƙon Allah, duk wanda ya ha'ince mu, ya zalunce mu, tsakanin mu da shi, ya Allah, ba sai an je lahira ba, Allah ka wulaƙanta mana shi a nan duniya. Mun daina yin addu'a wai mu ce wai Allah ya saka mana mun je lahira. In Allah ya da tun daga duniya Allah sai ya wulaƙanta mu. Mun faɗa, duk wanda maganar ba ta yi masa daɗi ba, in ya bar mu mun kwana, Allah tsine masa albarka.